Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. Zaune take gefen gadonta ta zuba wa kanta idanu. Wayar ta ce ta shiga ringing, ta kalli wayar ta taɓe baki, ta ci gaba da kallon fuskar tata. Sai da aka yi four missed calls kafin ta ɗauki wayar, ta sanya ta a flight mode, ta yi cille da ita akan gadon. Turo ƙofar ɗakin aka yi wanda ya sanya ta juya don ganin wanda ya shigo mata ɗaki. Murmushi ta sakar mata tana ƙarasowa ta ce, "Har yanzu shirin ne baki gama ba? Kin fi son sai babanki ya zo yana jiran ki ko?" Miƙewa tsaye ta yi, tana gyara zaman mayafin da ke jikinta ta ce, "Na fa gama, mom." Numfasawa ta yi ta ce, "Yanzu sai yaushe?" Langwabar da kanta ta yi ta ce, "Ke da kika kore ni, wallahi sai na daɗe ban zo kedi ba." Murmushi mom ta yi ta ce, "Allah ya huci zuciyar mamana, ba korar ki nake yi ba, halin mahaifinki na sani, ba na son ya yi miki faɗa ko ya yi wa mahaifiyarki shi yasa, amma ke kin san zan yi missing ɗinki sosai." Rungume small mom ɗin tata ta yi tana turo baki ta ce, "Ni ma zan yi missing ɗinki, mom." Shafa bayanta ta yi ta ce, "Mu je kin ji, kar ku yi missing flight." Tsaye suke a farfajiyar gidan aka kira sunanta. Juyowa ta yi ta kalle ta ce, "Lafiya dai?" Murmushi ta yi tana kallon yar uwar ta ta ce, "Yau Anti Jidda za ta koma Kano fa." Wani tsalle Aisha ta yi ta rungume ta tana dariya ta ce, "Kai, amma na ji daɗi. Alhamdulillah, mun rabu da jaraba. Insha Allah ba za ta sake dawowa gidan nan ba." Buɗe baki ta yi za ta yi magana ta ga ta fito tana jan trolley ɗinta. Sanye take da wata doguwar riga Egypt abaya coffee color. Ta sanya wani sunglasses a idanuwanta. Hannunta ɗaya riƙe da handbag ɗinta sai taunar cingam take yi. Ta gaban su ta zo za ta shige, suka kalle ta ba tare da sun ce mata a dawo lafiya ba. Suka shige cikin gidan. Yanda ba su nuna sun ganta ba, ita ma haka ta nuna bata gansu ba. Kanta tsaye ta shige bayan motar, driver ya ja ta zuwa airport. A can Kano kuwa murmushi mama ta yi tana kallon Jadda, bata ce mata komai ba. Rike haɓa Jadda ta yi tana kankance idanu ta ce, "Au, sallamammiya kika mayar da ni ko? Ina faɗa miki abin da matar nan ta yi min amma kina min dariya ko? Eh lallai, bari shi wanda na isa da shi din ya dawo, wallahi sai na saka ya sake ta idan bata yi wasa ba." Girgiza kai mama ta yi cikin cool voice ɗinta kamar ko da yaushe ta ce, "Ki dai yi haƙuri Jadda, maybe gajiyar tafiya ce yasa bata zo ta gaishe ki ba. Babu wani gajiya, rashin arziki ne irin nata, kuma za ta san da ni take zancen, ba dai ɗana take aure ba," Jadda ta faɗa cikin faɗa. Ita dai mama bata sake cewa komai ba gudun kada ita ma ta yi nata laifin. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi. Ɗakin da take ta ƙarewa kallo kafin ta fara yunƙurin tashi zaune. Kallon hannunta ta yi ta ga an saka mata drip. A hankali abubuwan da suka faru ya fara dawo mata. Wani irin raunataccen kuka ne ya ƙwace mata, ta shiga rera shi kamar ƙaramar yarinya. Sai da ta yi mai isar ta a sannan ta tashi da niyyar fita daga ɗakin. Daidai nan ya buɗe wata ƙofa ya shigo. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai ya nufi gaban gadon. Drip ɗin hannunta ya cire sannan ya ɗago yana kallonta. Saurin ɗauke kanta ta yi, wasu hawaye na biyo fuskarta. Taɓe baki Aban ya yi, bai sake bi ta kanta ba, ya juya ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Da idanu Imara ta bi shi, sai kuma ta sake fashewa da wani sabon kuka tana bubbuga ƙafafuwanta. Da gudu ta dawo ta rungume mahaifiyar tata tana murmushi ta ce, "Mom, na yi missing ɗinki." Murmushi ita ma ta yi ta ce, "Ni ma haka Jidda, ya hanya?" Bata bata amsa ba sai kallon ƙofar ɗaya apartment ɗin take yi. Ganin abin take kamar a mafarki. Hakan ya sa ta kasa ƙarasawa gurinsa. Ta juyo ta kalli mom ɗin tata, bakinta na rawa ta ce, "Mom, ya Aban ya dawo?" Wani kallo ta watsa mata kafin ta ce, "Ya dawo mana, menene haɗin ki da dawowarsa? Ko har yanzu akwai wani abu a zuciyarki ne? Kar ki fara cewa za ki yi abin da zai saka ni a bakin duniya Jidda. Ki fita harkarsa, a daina yi mana kallon waɗanda ba su kai ba. Idan kuma ba haka ba." Sakar baki mom ta yi tana ganin Jidda ta yi hanyar apartment ɗin, babu ma alamar tana sauraron abin da take faɗa mata. "Jidda, Jidda," tamkar ba ita take kira ba. Dan ko juyowa ba ta yi ba ta shige apartment ɗin. Tsabar takaici kasa motsi mom ta yi, ta dinga kallon ƙofar ko za ta ga Jidda ta fito, amma shiru babu labarinta. "Mom, lafiya? Ina Jidda?" Kallonta ta yi bata ce komai ba, ta juya ta bar wajen. Da idanu Suhaila ta bita sai kuma ta ɗaga kafaɗarta irin bai dame ta ba ɗin nan. Ta yi waje tana riƙe da makullin mota. Kai tsaye Jidda sama ta haye dan babu kowa a falon. Kasancewar duk suna gurin aiki. Ƙofar ɗakinsa ta buɗe ta shiga ɗakin ɗauke da sallama. Shiru ta ji da alama ma baya ciki. Dan haɗe fuska ta yi a shagwabe ta ce, "Ina kuma ya je to?" Juyawa ta yi za ta fita ta ji an buɗe ƙofar bedroom ɗin an fito. Da sauri ta juyo bakin ta ɗauke da murmushi. Sai dai abin da ta gani ne ya sa ta saurin haɗe fuska kamar ba ita ba. Kallonta Imara ta yi da Idanunta wanda suka kumbura saboda kukan da ta sha. Bata ce mata komai ba, ta zo za ta shige ta gefenta. Kasa jurewa Jidda ta yi, ta jawo rigarta tana watsa mata wani banzan kallo ta ce, "Menene ya kawo ki nan? Ina mai ɗakin yake?" Kallanta kawai Imara ta yi ba dan bata san abin da ta ce ba. Yin shirin nata ya sake ɓata wa Jidda rai. Cikin masifa ta ce, "Ke wane ne ubanki a garin nan da har ina miki magana kina jina? Me kike takama da shi?" Numfasawa Imara ta yi ta sake yunkurin fita a karo na biyu. A fusace Jidda ta jawo ta, kafin ta yi aune ta sauke mata wani lafiyayyen mari. Daidai nan Aban ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Da idanu ya shiga bin su. Jidda ta yi saurin ƙarasawa inda yake tana murmushi ta ce, "Yaya, daman ka dawo?" Kallon ta yayi bai ce mata komai ba. Ta san me yake nufi, hakan yasa ta haɗe ranta tana kallon Imara wacce ke tsaye hannunta ɗaya bisa kuncinta. Ta ce, "Wai ina yi mata magana tana ji ta yi min banza, ka san ni kuma bana ɗaukar raini." Ta ƙarashe maganar tana haɗe hannayenta a ƙirji. Kallon Imara kawai yayi, sannan ya kalli Jidda cikin sassanyar murya ya ce, "Get out." Kallonsa Jidda ta yi, nan da nan hawaye ya kawo idanuwanta. Bata ce komai ba, ta juya ta fice daga ɗakin tana banko ƙofar. Girgiza kansa kawai yayi, sannan ya ƙara so gabanta. Wuyanta ya taɓa ya ji sanyi kalau da alamar zazzaɓin ya sauka. "Je ki wajen mama ta baki abinci." Abin da kawai ya faɗa kenan ya shige bedroom ɗinsa. Da idanu Imara ta bishi kafin ta juya ta fice daga ɗakin, har sannan hawaye bai bar zuba daga idanuwanta ba. Mama na zaune akan kujera, idanunta makale cikin glasses, tana kallon show ɗin da ake haskawa a TV. Jidda ta sako daga saman, da idanu ta bita har ta ƙaraso gabanta ta tsugunna. "Mama, ina yini? Saukar yaushe Hawwa'u?" Dan murmushi Jidda ta yi ta ce, "Zuwa na kenan. Shine na ga motar ya Aban na biyo shi." Jinjina kai mama ta yi ta ce, "To sannu da hanya, ya su Jamila?" "Suna kalau alhamdulillah. Ina Jadda?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Tana ciki, tunda ta dawo ta ki komawa apartment ɗinta." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Jadda rigima, bari na je na dan watsa ruwa sai na zo na gaishe ta." "Okay," mama ta faɗa. Jidda ta tashi ta fita. Abi ne ya sauko cikin shigar manyan kaya kamar ko da yaushe. Kallon sa mama ta yi ta ce, "Yau ka makara yallaɓai." Rolex ɗin hannunsa ya kalla ya ɗan yi tsaki ya ce, "Ban san lokaci ya tafi haka ba. Ina Aban yake?" Tashi mama ta yi ta ce, "Yana ciki, ka san halinsa dai. Maybe jira yake hutun da ya ɗauka ya ƙare ya koma bakin aiki." Girgiza kai Abi yayi ya ce, "No, mun yi magana da shi ai. Ya ce yana so a gama komai na asibitin ne kafin ya koma Abuja. So kin ga dole a sake bashi lokaci." Numfasawa mama ta yi ta ce, "Jadda na neman ka tun ɗazu." Dafe kansa ya ce, "Ya Rab, har zan manta na fita. Ai kuwa da ka dawo yanzu." Ta faɗa tana murmushi. Girgiza kansa yayi, shi ma yana murmushi, yayi hanyar ɓangaren da take. Yana barin wajen Imara ta sauko tana tafe a hankali. Kallanta mama ta yi ta ce, "Daughter, kin tashi?" Jinjina mata kai ta yi dan bakinta yayi nauyi. Kama hannunta ta yi tana kallon fuskarta ta ce, "Lafiya? Me ya samu fuskarki? Wane ne ya mare ki?" Girgiza kai Imara ta yi tana aro dauriya gudun kada ta yi kuka ta ce, "Babu kowa, bigewa na yi." Shiru mama ta yi ba dan ta yarda da abin da ta ce ba, sai dan ba ta son ta ƙure ta. "Mu je ki karya kin ji ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Na ƙoshi yanzu." Haɗe rai mama ta yi ta ce, "Da kika ci me?" Sun koyar da kanta ƙasa ta sake yi tana wasa da in yatsun hannunta. Tallafo haɓar ta mama ta yi ta ce, "Ki daina ɓoye min komai, mu je ciki, ina son magana da ke." Kallanta Imara ta yi, hawaye na taruwa a cikin idanuwanta, ta ce, "To shikenan mama." Ko da Abi ya shiga wajen Jadda, zaune ya same ta tana jan casbaha, sai da ya bari ta idar sannan ya gaishe ta ya ce, "Jadda, lafiya kike nema na?" Girgiza kai ta shiga yi tana kallon sa ta ce, "Wai kamar ni za a yi wa irin haka ko? Kana sane da matarka bata zo ta gaishe ni ba tunda na dawo daga asibiti ko? Yau ko zaman kafirci muke yi da ita, ya ci a ce ta zo ta duba ni, amma wallahi matar nan shiru bata zo ba. Ina jin san da suka dawo daga bikin amma ta kasa shigowa ta ce min sanniya jiki. Haka ake rayuwa Fadil, an kyauta min kenan. Haka ta ga Fatima na yi kullum cikin ɗawainiya yarinyar nan take yi da ni, ba ta taɓa gazawa ba. Shine ita za ta dinga wulaƙanta ni? Me na yi mata? Me na yi mata eh Fadil?" Ta ƙara she magana tana goge hawaye da hijab ɗin jikinta. Shiru Abi yayi na wasu sakanni, gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci. Ko da wasa bai yi tunanin bata zo ta duba mahaifiyar tasa ba. Duk da ta san abin da ya same ta, a hankali ya kamo hannunta cikin son kwantar mata da hankali ya ce, "Dan Allah Jadda ki yi haƙuri, zan yi mata magana, kuma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan san yadda zan yi da wannan matsalar, amma kar ki damu kanki wani ciwon ya sake kama ki kamar da. Ki yi min wannan alfarmar kin ji Jadda?" Jinjina masa kai ta yi ta ce, "Babu komai, ni kawai faɗa maka na yi, amma ban riƙe kowa a zuciyata ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Na gode Jadda, bari na je." Ta ce, "Allah ya tsare ka, ya yi maka albarka, ya kula da kai da yaranka." Murmushin jin daɗi ya ce, "Amin ya rabbu Jadda ta." Ita kuwa Jidda a fusace ta buɗe ƙofar falon, tana zuwa kan mahaifiyar ta ta fashe da kuka. Girgiza kai mom ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Da na gargaɗe ki ai biki ji ba Jidda, kin yi tunanin ko ya sauya ne ko? Da dai Aban ya soki, amma tuni aka shiga tsakaninku, saboda haka tun wuri na faɗa miki ki fita hanyarsa, Ki daina zuwa inda yake, kada ke ma a yi miki wani mugun abun. Cikin shekar kuka ta ce, wallahi mom, ina son Aban kuma shi zan aura. Shine wanda zuciyata ta zaɓa min kuma zaɓin ta zan bi. Ki taimake ni mommy, dan Allah ki taimaka. Ta ƙara she magana tana sake rushewa da wani sabon kuka. Shiru mommy ta yi dan abin nema yake yafi ƙarfinta. Tsayin lokaci tana neman yadda za ta raba wannan al'amari, amma abu ya ƙi yiwuwa. Tana cikin wannan tunanin ne ya buɗe ƙofar ya shigo. Da sauri Jidda ta tashi ta shiga goge hawayen fuskarta. Ta tsugunna kanta a ƙasa ta ce, ina yini Abi? Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ce, lafiya ƙalau. Daga haka ta tashi ta shige ciki. Ya ce, yanzu abin da kika aikata daidai ne kenan? Mahaifiyata ita ce abin rainawarki, daga ke har 'ya'yanki babu wanda ya iya zuwa ya gaishe ta. Kun san kuma ba ta da lafiya ko? To bari ki ji, idan har kina son zama cikin gidan nan ƙarƙashi na, to dole sai kin girmama mahaifiyata. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki, zaki san da ni kike. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Da idanu momi ta bishi sai kuma ta taɓe baki ta ce, Allah na tuba, matar da ba son gani na take yi ba, me zan je na yi mata? Ta faɗa a fili tana danna wayarta. Mama kuwa kallon Imara ta yi ganin yadda jikinta yake rawa, ta ce, ki nutsu mana Imara, faɗa min me yake faruwa, me kika yi masa ya sake ki? Bata san sanda ta faɗa jikin mama ta fashe da wani rawantaccen kuka mai taɓa zuciya ba. Kuka take irin mai fitowa tun daga ƙasan zuciya. Kuka ne wanda ke nuna zallar damuwar take ciki. Kuka ne irin wanda ke nuna komai ya ƙare min a rayuwa. Yadda take jin numfashinta ya sa mama ta yi saurin rungume ta tana shafa kanta. Mama ya sake ni, Mahir ya sake ni, baya sona. Me yasa mama? Me na yi masa? Ya yi min laifi kala-kala amma na haƙura. Me yasa shi ba zai iya haƙura idan na yi masa laifi ba? Ni kawai son sa nake mama, amma shi kuma ya faɗa min baya sona. Me yasa? Me yasa yayi min haka? Wallahi ba ni na kashe Amir ba, ban kashe shi ba mama. Me yasa zan kashe Amir bayan shi ne wanda ya ƙaunace ni a lokacin da kowa ya juya min baya? Me yasa zan kashe mutumin da al'umma ke maraba da samun sa a cikin su? Ba zan iya kashe ko da ƙwaro ba, ballantana mutum kamar Amir. Ba ni bace wallahi, ban aikata ba mama, ban kashe Amir ba. Ni ma ina son Amir, Imara na son Amir, amma ya mutu, ya mutu ya bar ni a wannan duniyar mai cike da ruɗani da tashin hankali. Wallahi ba zan iya ba, so nake na mutu ne ma mama, mutuwa nake so. Kowa ya mutu ya bar ni, na rasa mama, na rasa granny, na rasa dodo na, na rasa Mahir, na rasa Amir, bani da kowa, bani da kowa yanzu mama. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri akan fuskar mama, duk da bata san labarin Imara ba, amma ta yi matuƙar tausaya mata. Shekarunta sun yi kaɗan wajen ɗaukar waɗannan matsaloli. Rayuwarta abar tausayawa ce. Shin wa ta kashe? Wani irin tashin hankali ne ya saukar wa mama. Ta ɗago fuskarta tana goge mata hawaye ta ce, ki faɗa min gaskiya Imara, wace ce ki? Me ya samu rayuwarki? Dan Allah ki bani labari, kin ji? Limshe idanunta ta yi, wasu zafafan hawaye suka sako mata. Ɗan ƙaramin bakinta wanda ya yi jajar da shi duk ya jiƙe. Ta shiga buɗewa cikin wani irin yanayi ta ce, zan baki labari na mama, zan sanar da ke dukkan abin da ya same ni da kuma irin tawa ƙaddarar. Shekaru 17 da suka wuce, da misalin ƙarfe 7:30 na dare a can da Ƙayyawa da ke jihar Jigawa. Driving yake yi hankalinsa kwance, gefensa wata kyakkyawar balarabiya ce, hannunta riƙe da 'yar ƙaramar yarinya mai kama da ita sak. Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, da alama kin fi son yarinyar nan da ni ko? Girgiza masa kai ta yi tana kwaɓe fuska ta ce, kai Janan, wallahi ba haka ba ne, kai ma ka san ina son ka ai. Yanayin maganar ta zai tabbatar maka da ba asalin Bahaushiya bace. Murmushi yayi ya ce, ni na isa na ce ba kya so na, cewa na yi kin fi son diyarki a yanzu a kaina. Rarrautai da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, to tunda haka ne ka karɓe ta, ai kai ma na ga yarka ce ko? Ta faɗa tana turo masa baki. Tuntsirewa yayi da dariya yana kallon ta ya ce, au haka ma zaki ce, bari mu ƙarasa sai na karɓe ta. Har suka ƙarasa ƙauyen hira suke yi ba su yi shiru ba. Bayan yayi fakin ya karɓi yarinyar ya ɗaga ta sama yana kallon ta ya ce, kin san me, wannan yarinyar da ke kawai take kama wallahi, ni bata yo ni ba. Dariya tai tace, na fika ƙarfin jini ne shi yasa. Hararta yayi bai sake magana ba, suka yi sallama cikin ɗan ƙaramin gidan. Tarba sosai tsohuwar matar ta yi musu. Bayan sun ci abinci ya kalle ta, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, Granny kin fara tsufa fa. Da kuwa ta yi masa da hannu ta ce, ka ji min da, to ba zan tsufa ba kake nufi ko me? Dan ma ina da tsawon rai ne. Kalli fa mahaifiyarka ta rasu ta bar ni. Allah dai ya ji kanta da rahama. Jikinta a sanyaye ya ce, amin ya rabbi. Kallon matar tasa yayi ta ce, banda ikon Allah ma ka je ka auro mana balarabiyar mata. Kai Ahmad kana da ɗaukowa kai, ita kuma ta bar iyayenta ta biyo ka ko? Haɗe ransa yayi sanin halinta ya ce, wai Granny menene haka? Hannunta ta ɗora a bakinta ta ce, tuf tuf babu ruwana. Murmushi Madiha ta yi tana kallon Granny. Yarinyar hannunta Granny ta karɓa ta washe baki tana dariya ta ce, a'a kaga yar baba, ya ma sunanta? Imara. Madiha ta faɗa tana murmushi. Karɓar ta Granny ta yi tana yi mata wasa ta ce, yo ai sunan ne irin naku. Ni ina zan iya wani riƙewa, Girgiza kai kawai yayi, bai sake cewa komai ba. Sai bayan magariba sannan suka ɗauki hanyar Dutse. Kafin su kai gida an yi sallar isha'i. Shigowa ɗakin ta yi, bakin ta ɗauke da sallama. Amsawa yayi yana ci gaba da abin da yake yi. Ƙarasawa gabansa ta yi ta haɗe rai. Ɗagowa yayi ya kalle ta, sai kuma yayi murmushi cikin sakin fuska ya ce, "Wai me aka yi wa matar ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi sai na bi ka." Rike ƙugunsa yayi kamar mace ya ce, "Dan Allah ki bar maganar nan. Granny fa kawai zan mayar gida. Beside kuma dare yayi fa. Sannan kin san Imara ba ta jin daɗi. Ai bai kamata ki fita ba, ki bar maganar nan haka please." Tsara masa idanu ta yi, bata ce komai ba, sai hawaye ya kwanta a kwarmin idanuwanta. Tausayi ta bashi saboda sanin cewa ta bar nata dangin saboda kawai ta yi rayuwa da shi. Numfasawa yayi ya ce, "Shikenan, ɗauko mayafinki." Sai a sannan ne hawayen ya samu damar sauka akan fuskarta. Kamo hannunta yayi cikin sanyin murya ya ce, "To kuma ba na ce ki zo mu je ba, menene na kukan?" Ya goge mata hawayen ya ce, "Shirya maza ki zo mu tafi kin ji?" Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Da kallo ta bishi, sai kuma ta shiga shiryawa. Sai da ta gama tsaf sannan ta gyara Imara. Tashi ta yi ta buɗe wardrobe, ta ɗauko wani ɗan box a can ƙasan kayanta. Buɗewa ta yi ta zaro wata sarƙa ta diamond, sai sheƙi take yi. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri akan fuskarta. Haka kawai ta ji tana missing rayuwarta ta da. Ta kai kusan minti 5 a haka kafin ta goge hawayenta ta dawo inda Imara ke zaune tana wasa da 'yan yatsunta. Lokacin tana wata na 15 da haihuwa. Kallonta ta yi sai kuma ta yi murmushi ta saka mata sarƙar a wuya. Sosai sarƙar ta yi mata kyau duk da cewa ta yi mata yawa. Ɗaukanta ta yi ta yi mata kiss, sannan ta ajiye ta tana dariya ta ce, "Ɗar kyakkyawar ‘yata." Fitowa ta yi hannunta ɗauke da Imara, ta shirya cikin wata baƙar abaya. Kallonta yayi yana murmushi ya ce, "Inye kin yi kyau sosai." Dariyarta mai kyau ta yi ta ce, "Kai ma haka." Granny ce ta fito tana kallon su, bata ce komai ba. Kallonta yayi ganin bata shirya ba ya ce, "Granny, wai na ganki a haka, dare fa yayi, gobe da safe za mu tafi Abuja. Kin ga babu lokacin da zan kai ki gida." Hararsa ta yi ta ce, "To ni ban san hanya ba ne, na fasa tafiya yau ɗin, sai gobe wallahi." Sakar baki yayi yana kallonta. Madiha ta yi murmushi ta ce, "Yauwa Granny, dama wallahi bana son ki tafi, ki zauna ki ci gaba da bani labari." Washe baki ta yi ta ce, "Kaji yar gari, shine zai kaɗa ni ya ce na tafi gida, to ba zan tafi ba." Girgiza kansa ya ce, "Ni fa Granny ban kore ki ba, cewa kika yi yau zaki tafi, shine ni kuma zan kai ki, amma Allah ya baki haƙuri ya kai mu goben dare da lafiya. Amin," ta yi saurin faɗa. Tashi yayi ya ce, "Bari na je na yi magana da guards ɗin nan." "To yallaɓai, sai ka dawo." Jinjina mata kai yayi sannan yayi waje. Karɓar Imara ta yi tana murmushi ta ce, "Ke yar gidan soja, ga ki kyakkyawa da ke tubarkalla masha Allah. Shi yasa babanki ya makale wa babarki sai ya aure ta dan ya haifi irin ku kyawawa. Duk da dai shi ma da kyawunsa." Tuntsirewa da dariya Madiha ta yi ta ce, "Hajiya Granny tamu, bari na je ciki, ina zuwa." To, ta ce mata sannan ta shige apartment ɗin da aka bata. Misalin ƙarfe 3 na dare a hankali ta shiga buɗe idanuwanta, duhu sosai ɗakin yayi. Hakan yasa ta kunna bedside lamp ta shiga kallonsa. Baccinsa yake hankali kwance. Tashi ta yi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta dawo ta fara gabatar da sallolinta na dare. Kamar wacce aka tsikara haka ta tashi ta buɗe wata ƙofa. Ta shiga wajen tana hango ƙasan gidan. Sosai ta yi mamakin ganin duk tarin securities ɗin gidan babu kowa. Sake matsawa ta yi ba tare ta yi kyakkyawan motsi ba. Saurin toshe bakinta ta yi ganin wasu mutane sun rufe fuskokinsu da baƙin ƙyalle. Sai janye ragowar securities ɗin da ke bacci suke yi. Buɗe ƙofar ta yi a hankali ta koma ɗakin da gudu. Ta ɗauki wayarta da niyyar kiran jami'ai. Text message ne ya faɗo tasa wayar da wata unknown number. "Major Ahmad Haufa, na turo maka saƙo gidanka, fatan zaka karɓe su hannu bibbiyu." Sakin wayar ta yi ta shiga kiran sunansa tana kuka. Cikin tashin hankali ya farka yana kallon ta yace, "Madiha, lafiya?" Wayar da ta faɗi ƙasa ta shiga nuna masa, hannunta na rawa. Ɗaukar wayar yayi ya karanta saƙon, yayi saurin miƙewa tsaye. Hanyar fita yayi, ta yi saurin riƙe shi tana kuka ƙasa ƙasa ta ce, "Ba wannan ne abin ji ba, ‘yar mu Janan, kar wani abu ya sami Imara, don Allah ka yi wani abun." Rike hannunta yayi yana jinjina mata kai ya ce, "Insha Allah babu abin da zai same ku duka." Waje yayi tana biye da shi. Ƙofar falon farko suka ji ana ƙoƙarin buɗewa, ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ka zo mu je wajen Granny, kar wani abin ya same su, ta tafi da Imara Mejo." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Dare ne fa Madiha, kika san abin da zai same su idan suka fita? Kar ki manta ni jami'i ne, dole na kare iyalina." Girgiza kanta ta yi tana kuka ta ce, "Duk da haka ni dai bari na je." Jin sun buɗe ƙofar farko ya sa ta yi apartment ɗin Granny da gudu. Ba shi da wani zaɓi illa ya biye mata. Tashin Granny suka yi cikin tashin hankali, miƙewa ta yi tana salati. Goya mata Imara ta yi tana kuka ta ce, "Don Allah Granny, ki kula mana da ita, kar ki bari ta yi kuka a rayuwa. Ku bar garin nan, in dai suka san da ita to za su kashe ta. Ku tafi don Allah." Kuɗi ya miƙa mata a jaka cikin rauni ya ce, "Granny, ku tafi, akwai ƙofa ta baya, ku bi ta can, ki kula da Imara, ki kula da ita sosai. Idan Allah ya yi za mu sake haɗuwa a rayuwa to, idan kuma bai yi ba, don Allah ki sanar da ita cewa Iyayenta na ƙaunarta. Kuka ta saki tana kallon su ta ce, "Me yake faruwa ne 'ya'yan nan? Ko ina za ku je? Babu lokacin wannan maganar, Granny. Mu je kawai na raka ku." Madiha ta faɗa tana riƙe hannun Granny. Fitowa suka yi daga ɗakin suka shiga wani, lokacin har sun buɗe ɗaya daga ƙofar sun bazu suna neman su. Buɗe musu ƙofar ta yi ta can bayan gidan tana kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Don Allah Granny, ki kula da ita, ki sanya ta farin ciki don Allah. Ba ta da kowa sai ki a halin yanzu. Nan gaba akwai wanda zai dinga zuwa yana duba ta, ki yarda da shi, shi ɗin jini na ne, ba zai cutar da ita ba. Kar ki bar Imara haka, ki saka ta a makaranta. Kuɗin zai ishe ku ko ba mai tsada ba. Ki kula Granny, ki kula da kanki kuma ki kula min da Imara. Idan ta girma ki faɗa mata iyayenta suna son ta sosai. Ki ce mata mahaifiyarta na son ta, tana ƙaunarta." Ta yi saurin sakin hannunta saboda harbin da ta jiyo. Da gudu Granny ta fice daga gidan duk da shekarunta. Komawa gidan ta yi da gudu ta tarar harbin su yake ta yi duk da shi ma sun harbe shi a ƙafa. Daskarewa ta yi a wajen tana bin su da kallo don ta ma gagara koyin kuka ne. Harbin wani ne yayo inda take, da gudu ya ƙarasa ya rungume ta, harbin ya sauka a gadon bayansa. Ƙara ta saki tana kuka ta ce, "Don Allah Mejo, me yasa haka? Me yasa ka yi haka?" Shafa fuskar ta yayi kawai yana murmushi dan gaba ɗaya lokacin ƙarfinsa ya fara ƙarewa. Bata san lokacin ta karɓi bindigar hannun nasa ba, ta ci gaba da kai harbi ita ma. Wani harbin da aka sake yowa daidai saitin zuciyarsa, ƙarasawa wajensa ta yi ta kare shi, harbin ya sauka akan zuciyarta. Wani tari ta yi mai haɗe da gudan jini ta faɗa a wajen. Wata irin kururuwa yayi ya ƙarasa wajen ta ya rungume ta yana sakin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Harbinsa shi ma aka yi ya faɗi nan kusa da ita. Ɗaya daga cikinsu ne ya zaro wayarsa ya ɗauke su a hoto ya tura ma wanda ya aiko su. Kallon hotunan ya yi sai kuma ya ce, "Ina irin tasu? Ba mu samu kowa ba bayan waɗannan yallaɓai." Girgiza kansa yayi yana kallon sa ta cikin video call ɗin ya ce, "Akwai yarinya, duk yanda za a yi ku samo ta a kashe ta ita ma." Jinjina masa kai yayi sannan ya kashe wayar. Yayi musu alama da su biyo shi suka fita daga cikin gidan. Sai a sannan ne mutane suka fara shigowa don suna jin ƙara harbe-harben da aka yi. Tsoro ne ya hana kowa fitowa daga gidansa. Sai lokacin ne aka kira hukuma aka sanar da su abin da ke faruwa. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.